أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara ta'aziyya wa junanmu da kuma jaje da alhini na wannan waƙi'a da ta faru ga Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, ɗa na Amirul Muminin Imam Ali alaihi salatu wassalam, ɗan ‘yar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam Imam Husaini alaihi salatu wassalam, wanda wannan hadisa waƙi'a ta faru da shi da mabiyansa da danginsa alaihi salatu wassalam a wannan fili na Karbala a cikin kuma wannan wata na Muharram, wanda yake shine wata na ɗaya a shekarar musulunci kamar yadda malaman tarihi suka rubuta. To, muna ci gaba da bayani akan kaso na shahidai na farko a cikin waƙi'ar Karbala. Kamar yadda muka faɗa a baya, malamai sun kasa shahidai kashi huɗu. To muna bayani akan shahidai na farko waɗanda su ne suka fara shahada kafin ma ranar Karbala, wato kafin ranar 10 ga Muharram ko 9 ga Muharram, su tasu shahadar suka tafi zuwa ga aljanna ta hanyoyi da daban-daban, waɗanda kuma sun samu matsayoyi da yawan gasken gaske mutum yana karanta tarihinsu. To mun ji yadda Qais bin Musahar Saidawi ya riski shahada. Yanzu muna kan Abdullahi bin Yaqtar, wanda shi Abdullahi bin Yaqtar kamar yadda muka faɗa a baya ɗan uwa ne na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wato ɗan uwa ne na Imam Hussein na shayarwa. Kamar yadda muka sani a musulunci dama ana yan uwantaka kashi biyu ko uku. Akwai yan uwantaka ta jini ta haihuwa, akwai yan uwantaka ta shayarwa, sannan kuma akwai yan uwantaka ta musulunci ko kuma yan uwantaka ta alkawari kamar yadda yake a littattafan fiqihu. To shi wannan Abdullahi bin Yaqtar din dan uwa ne na Imam Hussein alaihi salatu wassalam na shayarwa, wato ya riga ya Imam Hussein zuwa duniya da kaman kwana 3 ko kuma fiye da haka. Saboda haka an shayar da shi kafin nan, daga baya aka haifi Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma shi ma aka shayar da shi. To sai ya zama kuma yana tare daga cikin masu wilaya, masu biyayya ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam. So lokacin da hadisa waƙi'a ta Karbala ta zo, sai ya zama yana cikin mabiya na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Bayan Imam Hussein tun daga Makka ya aika Muslim bin Aqil zuwa Kufa domin ya tabbatar da inganci na biyayyarsu da kuma ingancin wasiƙun da suka aiko masa. To Muslim ya tafi da fiye da wata guda zuwa Kufa, sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya tashi Abdullahi bin Yaqtar daga Makka kenan zuwa Kufa, ya je ya jiwo masa labarin me ake ciki a Kufa, shin ya katarar da Kufa ɗin kai Muslim. Saboda shi ma Muslim lokacin da kamar yadda muka faɗa ya gama tabbatar da abin da ya faru, sai ya aiko Kaisu. To Kaisu kuma lokacin da ya baro Kufa sai ya zama ya haɗu da tasa shahadar, bai isar da saƙo zuwa ga Imam Husaini ba, ya samu shahada. To Imam da a ce Kaisu ya isa zuwa Imam Husaini, kaga Abdullahi bin Yaqtar ba za a aiko shi ba. To dalilin shahadar Kaisu a hanya sai ya zama Imam Husaini bai samu cikakken bayani na abin da yake faruwa a Kufa ba, sai ya aiko Abdullahi bin Yaqtar. To shi Abdullahi bin Yaqtar ya iso har gab da Kufa, sai ya zama sun haɗu da wannan shugaban 'yan leƙen asiri na Ubaidullah bin Ziyad, wanda shine Hussein bin Tamim kamar yadda malaman tarihi suka ruwaito. To sai aka samu dama aka kama shi Abdullahi bin Yaqtar. Lokacin da aka kama Abdullahi bin Yaqtar aka tafi da shi zuwa fada ta Banu Umayya da take a Kufa ƙarƙashin jagorancin shi wannan la'ananne Ubaidullah bin Ziyad. Bayan an isa zuwa gare shi da Abdullahi bin Yaqtar, sai ya zama an tuhumi Abdullahi bin Yaqtar cewa wane ne shi? Shi ba mutumin Hija, ba mutumin abin da ya shafi Iraki ba ne, ba mutumin Kufa ba ne ko nahiyar Kufa. Don haka me ya kawo shi a irin wannan yanayin da ake ciki na tsaro na Razani da ita gwamnatin Banu Umayya take ciki a lokacin, jin cewar mutanen Kufa sun yi wa Imam Hussein mubaya, saboda haka sun shiga razani. Duk wani mutum da zai baro Hijaz ya taho nan Iraki a lokacin, to suna cikin razana da shi. Don haka suka fara tuhumarsa. To shi kuma bai yi wata wata ba, sai ya bayyana musu cewa lallai shi yana ɗaya daga cikin saƙo zai kai Kufa, an aiko shi ne. To sai suka ce, to menene zai kai saƙon? Ya ce wannan fa ɗaya, ba su isa ba su san asirin Imam Hussein alaihi salatu wassalam wanda ya aika shi zuwa ga Muslim. Saboda haka shi ma sai ya tauna wannan wasiƙa ɗin, ya haɗe ita ma a take. Saboda haka don shi Kaisa an ce ba cinye wasiƙar ya ba, yayyaga ta. To amma shi wannan Abdullahi bin Yaqtar sai ya tattauna ta ma, ya cinye ta gaba ɗaya. Saboda haka wannan abin ya fusata su. Shi ma aka wata ruwayar ta ce aka tilasta shi, bayan kwaɗaitar da shi da aka yi ta yi din na cewa kai kana cikin manyan mutane, kana cikin masu daraja, saboda haka za ka samu mukami idan ka yadda ka miƙa wuya zuwa ga su waɗannan a shugabanni na Banu Umayya, ka miƙa wuya ga shugabanci, tunda suna ganin kansu shugabanni ne amma na ɓata. To lokacin da suka gane cewar ba zai yarda a saye shi ba, alƙawarurrukan duk da aka yi masa, shi Abdullahi bin Yaqtar ya cika mai cika alƙawarin Allah subhanahu wata'ala da manzo da kuma Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, musamman imamin wannan lokacin, khalifan Allah Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Da suka gane ba zai rabu da wannan alkawari na Allah din da ya ɗauka ba na biyayya da kuma cika alkawari, sai suka sanya shi, to shikenan, yanzu abu ɗaya za ka yi a jam'in wannan taron mutanen a fada, mutanen Kufa duka za mu haɗo su da shugabanninsu, wayanda suka sallama da wayanda ma ba su sallama ɗin ba, dukansu za mu tara su, za a sanar da su ga wani babban gwarzo zai yi bayani. Amma abin da ake so yanzu, za a sake ka, abin da ake so kawai ka fito ka yabi Banu Umayya. Idan ka yabi Banu Umayya, ka fito kuma ka la'anci ɓangaren Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shikenan ka tseratar da rayuwarka. Za kuma mu sake ka, ka tafi duk inda ka ga dama a duniya. Ka ga dama ka koma Hijaz, ɓangaren Makka da Madina, ka ga dama ka yi wani wajen. To amma dai mu yanzu abin da muke so shine ka hau mimbari ka la'anci Amirul Muminina, sannan ka la'anci Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sannan sai kuma ka zo ka yabi Banu Umayya, musamman shi Yazidu la'anatullahi alaihi. Idan ka yi wannan, shikenan sai mu sake ka. To ai sai ya hau mimbari. Bayan ya hau mimbari, Abdullahi bin Yaqtar, wanda dan uwan Imam Husaini ne na shayarwa kamar yadda muka faɗa, sai ya fara yabo. Bayan ya yabi Allah subhanahu wata'ala, ya yi dogon yabo ga Allah subhanahu wata'ala da godiya da ya azurta shi da kasancewa tare da shari'a ta Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Sai ya kuma yabi Amirul Muminina bayan ya yi salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yabi Amirul Muminina. Bayan ya yabi Amirul Muminina alaihi salatu wassalam, sai kuma ya koma zuwa ga Imam Husaini, ya ci gaba da bayanin siffofi na Imam Husaini alaihi salatu wassalam da dukkan wasu darajoji waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani da waɗanda kuma suka zo daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda suke bayyanannu, kowa ya san su. Lokacin da ya ja lokaci yana wannan bayanin, har ma aka fara masa ishara da barazana, to sai ya koma. Sun zata zai yabi waɗancan la'anannu shugabannin Banu Umayya din, a'a, sai suka ji ya fara la'anta, yana faɗar asalinsu, ‘ya'yan kaza, ‘ya'yan kaza, tun da ya san asalinsu. Ya fara bayanin tun daga kan Abu Sufyan aka zo kan shi Mu'awiya, ya dinga bayanin siffofinsu na munanan halayensu da rashin akhlaq ɗinsu da kuma asalin rashin tsarkin tsatsansu ma. Da ya fara wannan bayanin, sai suka razana, al'umma suka fara darewa daga gurin. Lokacin da mutane suka ƙara jin su wane ne Banu Umayya, wane ne ma Yazidun, a lokacin aka ci gaba da ƙara sanin wane ne Yazidu, mutane sai suka fara darewa, suka fara barin gurin. To nan ma shi ma sai aka sa wasu aka ce su ga bayansa, sai aka kama shi aka yi saman bene da shi ko kan rufi, aka yi saman rufi da shi a gaban mutane domin a tsorata mutane cewar to tun da ba za ka sallama ba, to za mu yi barazana ga mutane, dukkan wanda ya kuskure ya ce zai bi hanyar da waɗannan suka biyo, to ya bijirewa tafiyar khalifancinsu na bata na su Banu Umayya, to za mu hukunta shi fiye da irin hukuncin da za mu yi wa wannan a gaban jama'a. Lokacin da aka tilasta Aka hau da shi kan rufi, sai aka ɗaɗɗaure shi, aka kwantar da shi, aka datse kansa, aka jeho a gangar jikinsa mai tsarki zuwa ƙasa a gaban mutanen Kufa. Lokacin da aka yi wannan, mutane suka gani suka firgita. To amma dai har zuwa wannan lokacin mutane ba su bijirewa al'umma, ba su bijirewa Banu Hashim ba, wato Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, saboda Muslim yana nan, akwai manya-manya da kuma ƙabilu, shugabannin ƙabilu suna tare da Muslim har zuwa wannan lokaci din. Amma tunda labarin bai bayyana ba, iya wanda suka zo fada ne suka san wannan labarin. Lokacin da aka tura gangan jikinsa ƙasa, daga baya kuma sai aka ɗauko kan shi ma sai aka jeho ƙasa a gaban mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu allazina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lil muttaqin. Bayan an shahadantar da shi Abdullahi bin Yaqtar, to labari sai ya shiga zuwa ga Muslim. Lokacin da labari ya isa cewa akwai ɗan saƙo da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya aiko zuwa ga shi Muslim bin Aqil, Muslim ya samu labari cewa ai an kama wannan ɗan saƙon. To wannan tsoron sai ya fara shiga mutane. To shi Muslim da ya shiga garin Kufa, dama ya zauna a gidan Muktar Sakafi ne a farkon zamani. To Muktar Sakafi shi yake riƙe da jagorancin ƙabilu gaba ɗaya a wannan lokacin na ita Kufa, sai kuma manya-manya wanda suke tare da shi irin su Hani da su Sharik da sauransu. To bayan Muktar Sakafi an samu labarin a gidansa Muslim ya sauka, to sai aka sanya jawasis, shi ma ana son a ci gaba da bibiyarsa a gane menene ake yi tukunna tare da Muslim, me ake shiryawa. Idan aka gano cewar suna shirya wani abu ne na ganin bayan gwamnatin Banu Umayya ko shugabancin Banu Umayya a wannan nahiyar, to a sannan shi ma sai a nemi ganin bayansa shi Muktar Sakafi. To lokacin da aka sanya jawasis, wato 'yan leƙen asiri, su ci gaba da bibiyar Muktar a gano menene ake yi a gidan nasa, dasa gwaraza domin su kama shi. To sai Muslim ya ai Muktar sai ya fice daga Kufa. Da lokacin da labari ya isa wa Muslim cewa Muktar ya fita, ya baya gida yanzu, shi ma ana neman sa, to sai Muslim ya fito daga gidan Muktar. Dan saƙon Imam Husaini kenan shi Muslim, sai ya fita daga gidan Muktar ya fara kewaya cikin gari. To sai ya nufi gidan Hani ibn Urwa kenan, wanda shi ma Hani yana cikin manya-manyan shugabannin ƙabilu, kuma mutanen Kufa yana ɗaya daga cikin wanda ake jin maganar su. Idan suka yi huɗu ba suka yi wa mutanen Kufa magana a wannan lokacin, to gaba ɗaya kusan ƙabilu suna sallamawa a kan maganar shi Hani ibn Urwata. Lokacin da Muslim ya isa gidan Hani, sai ya samu tarba kyakkyawa, ya aka kuma zaunar da shi a nan yake rayuwa. To sai ya zama maimakon gidan Muktar Sakafi, yanzu 'yan Shi'a sukan tafi ne, wato mabiya Ahlul Baiti na wannan nahiya din da cikin garin Kufa sukan tafi yanzu gidan Hani ne domin su gana da shi Muslim, wanda za a yi bai'a su yi, waɗanda kuma za su kai haƙƙi na shari'a, tunda yanzu ga ɗan saƙon Imam Hussein ya zo. To sai ya zama yanzu kai komo ya dawo, ya bar gidan Muktar ya dawo gidan Hani ibn Urwa. Lokacin da kai komo ya ci gaba da kaiwa da komowa gidan mutane, suna kai komo a gidan Hani ibn Urwa, sai ya zama labari ya je wa shi Ubaidullah Ibn Ziyad cewa yanzu fa ana ganin mutane suna yawan kai komo a gidan Hani. 'Yan jawasis kenan suka kai labari cewa ana ganin mutane suna kai komo a gidan Hani ibn Urwa. To shi Sharik, an ce shi Sharik yana daga cikin waɗanda suke tare da Hani, to amma yana da zafi-zafi. To amma shi Hani yana ganin a'a, a bi a hankali tukunna, a bi a hankali har a samu wata hanya da za a iya gamawa da shi Ubaidullah bin Ziyad cikin sauƙi, ba tare da abin ya zama yaƙi ko zubar da jini ga kowa da kowa ba. A'a, shi kaɗai aka zo a gama da shi, tunda muke riƙe da Kufa, shi kenan yanzu babu wani abu, komai ya dawo hannunmu. To ana cikin haka sai aka samu wani da ake kira Ma'akal. Shi Ma'akal ɗin nan yana tare da su Ubaidullah bin Ziyad a fada. Sai shi Ubaidullah ya kira shi, ya ba shi wasu dubunnan dirhamomi alaf da yawa, cewar abin da zai yi kawai, duk yanda zai yi shiga cikin garin Kufa, ko ya zai yi ya binciko inda Muslim yake, Muslim bin Aqil. To lokacin da yake yawo ya zo ya haɗu da Sharik, cewar sai ya yaudara, yaudarar da suka saba ta Banu Umayya, tunda dama 'yan gadon yaudara ne. Sai ya gaya wa Sharik cewa ya nuna masa kuɗi masu yawan gasken gaske, wannan kuɗin ni na gano gaskiya yanzu.
Na koma mabiyin su Imam Hussein, mabiyin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan dukiyar da ka gani a hannuna haƙƙi ne na shari'a, da yawa daga cikin haƙƙin shari'a ne. Kai ma kuma idan ka isar da ni zuwa ga shi Muslim, Allah sa ka san inda yake, to zan baka kaso mai yawa na wannan kuɗin da ka gani a hannuna, sannan zan kai masa haƙƙin shari'a ne, zan je in yi mubaya'a ta. Shi wannan Ma'aqil ɗin shi jasus ne wanda an turo shi kawai ya gano inda Muslim yake. To tunda akwai labari jita-jitan Sharik yana tare da Hani, kuma ana zargin Hani ya san inda Muslim yake, ko da ba a gidansa yake ba to ya sani. Sharik sai ya taho da Ma'aqil gidan Hani. Lokacin da ya zo kuwa sai ya tarar da Muslim bin Aqil yana nan a gidan, ana zaune wanda ake harkokin tsara yadda za a tafiyar da jagorancin addini da kuma abin da ya shafi rayuwar al'umma, ana nan ana ta tattaunawa. Lokacin da ya zo da yaudararsa da girmamawa da sauransu, ya zo wajen Muslim ya gaida su, duk aka tattauna komai da komai, sai ya koma, sai ya tafi, ya ba da ɗan abin da zai bayar na yaudara, sai ya tafi da sunan ya ba da haƙƙin shari'a. Lokacin da ya kama hanya ya koma gurin Ubaidillah fada kenan, da ya koma wajen Ubaidillah sai ya sanar da shi cewar lallai lallai Muslim yana nan a gidan Hani ibn Urwa. To amma ya za a yi? Sai Ubaidillah sai ya ce to shikenan. Sai aka kira Sharik. Lokacin da aka kira Sharik aka masa barazana. Sharik a lokacin shi ma bai bayyana cewa lallai Muslim yana nan ba, ya nuna a'a shi bai san inda Muslim yake ba, amma dai ya san suna haɗuwa a masallaci da sauran gurare na abin nan. To suna tare da Hani bin Urwa. Da ya fara rashin lafiya sai Ubaidillah ya ce zai zo duba shi gidan Hani ibn Urwa. To lokacin da Ubaidillah ya ce zai zo gidan Hani ibn Urwa domin ya duba Sharik, kaga kenan zai tabbatar da Hani ya ha'ince su, tunda Hani ana ganin yana cikin manyan ƙabilu, amma ya san inda Muslim yake bai gaya musu ba. To lokacin da suka ji labarin Ubaidillah gashi nan ya zo, sai aka ce Muslim ya shige cikin wani kewaye ko wani ɗaki ya ɓuya. Lokacin da zai tafi sai shi Hani ya ce da shi, da wannan takobin naka ina mai horonka cewar idan ka shiga cikin gurin nan, Ubaidillah yana zuwa nan gurin, ka yi wata irin mufaja'a, ka shigo cikin inda muke wannan zauren ko ɗakin da muke ciki muke zaune, da sunan ya zo gaisuwa, ka datse kansa kawai, ya zama an kashe fitinar gaba ɗaya, magana ta an gane cewar shikenan fitina ta ƙare. Idan ka zo ka datse mana kansa, to kawai fitina ta ƙare, sai mu je, sai Muslim sai ya zama dama shine dan saƙon Imam Husaini, sai ya zama shugaban mu, mu masa ci gaba da mubaya da harkokin addini. To bayan da Ubaidillah ya taho, la'anatullahi alaihi, ya zo ya shiga gidan Hani ibn Urwa da sunan ya duba Sharik wanda an faɗi cewa baya da lafiya, ya zo ya shiga fada, ya zo ya zauna. To shi Hani ibn Urwa yana ta ƙoƙari, tunda ya riga ya gaya wa Muslim cewa ka fito ka datse kan wannan la'ananne Ubaidillah bin Ziyad, gwamnan Yazidu kenan a Kufa, ka zo ka fito daga cikin nan, ka zo ka datse shi. In ka datse shi kenan mun gama da mun yi maganin fitina ba tare da wani abu ba, shi kenan Kufa ta riga ta bar hannun Banu Umayya. To ana cikin haka sai ya zama matar Hani bin Urwa ta ji labari, tunda ta san cewar an gaya masa ya kashe shi, sai ta koma ta gefe ba wanda ya sani, ta je ta dinga roƙon Musulun cewa don Allah don Annabi kada ya je ya kashe Ubaidillah a gidansu, saboda idan ya kashe Ubaidillah to kenan zai sabbaba musu a musiba ta zo yanzu gidansu kenan ya zama shine makasar khalifan Banu Umayya, za a zo a ɗaukansa a kansu. Walhamdulillahi rabbil alamin.